Hamda littafi na 69. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Hamda littafi na 69. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda washe gari tun da sassafe Hajiya Rahama ta zo da mai makeup dan jiya mun yi waya da ita. Bayan na yi wanka ne na zauna aka shiga tsantsara min kwalliyata. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ana gamawa na saka Utti ta zaɓo min ɗaya daga cikin kayan da Hajiya jiya Ahmad ya kawo min. Na saka na zauna, mai kwalliya ta shiga naɗe min ɗan kwalin kayan a kaina. Tana gama ɗauri aka miƙa min takalmi da ɗan madaidaicin pos wanda masu ma a cikin akwatin aka ciro su. Na saka takalmin na riƙe pos ɗin a hannuwana, sai ɗan ƙaramin gele wanda ma aka rataya min shi a hannu. Ƙarfe 11:10 aka gama yi mini komai, kowa ya tsaya kallo na kamar ma ba su taɓa ganina ba. Sai faɗi suke masha Allah. Antina Shiba da Fati da Ukti sai hotuna suke ta yi mini. Hannuna wacce ta yi min makeup ɗin ta kama muka taho gaban miro, ta yi min nuni da shi tare da faɗin bismillah. Ina sauke idanuwa na kan miro sai da na ɗan girgiza sosai, na ƙure kaina da kallo ta cikin miro, sai nake ganin kamar ba ni bace. Masha Allah, na faɗa a ƙasar raina. Ni kaina na san nayi kyau ba na wasa ba. Irin Ahmad ne ya shigo wayata na ɗaga ya ce ki fito gani a waje, time yayi fa, har ya ɗan gota mun bar mutane a can. Na ce to. Na yi wa Ukti magana da Larabci kan ta karɓi Ahmad ƙarami da ke hannun Hajiya Rahama, wanda shi ma aka shirya shi cikin kayan alfarma wanda ɗazu an tira shi da ta aiko da shi ta ce a sa mishi. Muka fito gaba ɗayan mu, tsayuwa nan ina kallon kayan da ke tare a cikin falo. Inna Wuro da wasu baƙi suna zaune suna kallon kaya. Nan Inna Wurin take faɗa min dangin Ahmad ne suka kawo. Na ce mata za mu tafi gurin taro ne ko za ta je? Ta ce min a'a, ita kam tana gida. Wasu daga cikin mutanen cikin falon ne suka miƙe suka ce su ma za su. A falon ƙasa na iske mutane tam, wasu ma ban san su ba. Nan muka ɗunguma muka yi waje. Motoci ne a jere a tsakiyar gidan da suka kai guda 10. Motar tsakiya an bi ta da kwalliyar furanni ta sama da gefe-gefenta, kuma kaf cikinsu ta fi kowane mota kyau. Da sauri wani soja da ke tsaye jikin motar ya buɗe murfin gidan baya. Can na hango Ahmad yana leƙo ne. A hankali na ƙaraso jikin motar, da sauri sojan ya yi baya ya daɗe ya ƙara murfin motar ɗin ya ƙara mata buɗuwa. A sannu na shiga na yi wa Ukti magana na ce to ta shiga gaba. Sojan ya mai da murfin ya rufe, kana ya buɗe mata ita ma ta shiga. A cikin motar na tadda suna sun sha wanka na alfarma, kayan su iri ɗaya, Nasma har da makeup a fuskarsa, sun yi kyau sosai. Shi ma Ahmad ɗin da wani kaya ne a jikinsa na alfarma, agogo da takalmin kafarsa sai sheƙi suke. Ido Ahmad ya kura min babu ko kiftawa, ya buɗe baki da hanci gaba ɗaya yana kallo na. Iska na hura masa a fuska na ce ya dai? Firgita yayi sai ya damƙo hannuwa na ya ce kyakkyawa ta, kin ganki kuwa? Kin ga yadda kika daɗa ƙara kyau kuwa? Murmushi ne na ce to, ai kai ma kayi kyau. Baki suna sim suka shiga washewa suna faɗin momi ta yi kyau, na ce kuma ai kun yi kyau ko? Ahmad suka gaisa da Ukti, yana yi mata ya gajiyar hanya. Jama'a kowa ya shiga mota, aka ja motoci aka jera aka ɗau hanyar hall ɗin. Tun daga farkon shiga layin da zai sada ka da hall ɗin jami'an tsaro ne ke tsetse har bakin gate ɗin. Baka jin komai sai tashin sautin kiɗa. A hankali aka wangale gate ɗin, motoci suka kutsa kansu cikin. Cikin ƙaton farfajiyar gurin cike yake da motoci. A haka aka riƙa faka motoci layi-layi, ɓangare-ɓangare daban-daban. Sauran motoci da muka zo da su ne duk mutanen ciki suka fita suka nufi cikin hall ɗin. Muna zaune cikin motar har waɗanda suka zo daga baya su ma suka shiga. Zuwa can Rashida ta fito daga cikin hall ɗin cikin shigarta na burgewa, irin shigar manyan matan nan, mata manya-manya, matan manyan mutane. Ta ƙaraso jikin motar inda wasu sojoji guda huɗu suka mara mata baya. Ta buɗe gate da nake ta buɗe gefen da nake fuska ɗauke da murmushi ta ce ku sauko ko ake jira. A hankali na zura kafafuwa na waje na miƙe tsaye. Ɗaya daga cikin sojojin ya zaga da sauri ya buɗe gefen da Ahmad ɗin yake, shi ma ya fito, sannan aka buɗe wa Ukti ta fito rungume da Ahmad ƙarami. Nasim da Nasma ma suka fito. Cikin harshen Larabci Rashida ta ce wa Ukti ta ba ta ɗan, bayan sun gaisa ta yi mata maraba da zuwa ƙasar mu. Nasim da Nasma suna gaba, ni da Ahmad muna biye da su, inda Rashida da Ukti ke bayan mu.
Rashidan na ta gefen Ahmad, Ukti kuma tana ta gefe na. Haka Rashida ta tsara yadda za mu tafi a jere, ta kuma ba wa Nasim da Nasma wasu fulawa masu kyan gaske suka riƙe a hannunsu. A hankali muka fara takawa, yayin da sojojin hudun nan suke biye da mu riƙe da bindigoginsu, sun ɗaga bindigogi sama kamar ma masu jiran ƙiris. A sannu muke takawa har muka isa bakin ƙofar da zai sada mu da ainihin sahihin cikin hall ɗin. A sannu muka kutsa kai ciki, wani irin walwal haka hasken kyamara ke haska mu. A take aka sauya kiɗa, aka saki wani zazzafar waƙa mai ƙwanƙwasa zuciyar masoya. Ga mamaki na sai na ji sunanmu ake ambato a cikin waƙar. Gaba ɗaya cikin hall ɗin ya ɗauki tafi rap rap, yayin da MC ya shiga zuba min kirari. Ga fa taurarin sun danno, farin wata shakallo nan gani nan bari, ga ango ga kuma amarya. Sai shiga bin waƙar da ke tashi yana faɗin, ga Hamda sarauniyar mata, ga Ahmad Sabil uwa ga Ahmad, kaga mai farar aniya. A hankali nake ɗaga ƙafata don naji ta yi min wani nauyi, don jama'ar da na gani cike a gun ya ban mamaki. Yayin da aka ci gaba da haska mu da kamara har muka isa mazaunin da aka tanadar mana domin mu. Muka je jikin kujera, kujeru ne guda huɗu a jere, sai wasu biyu 'yan madaidaita a ta ƙasa da namu, wato step ɗin da ke ƙasa da mu kaɗan. A biyun tsakiyar muka zauna ni da Ahmad, Rashida ta zauna a gefensa, inda Ukti kuma ta zauna a gefena, Nasim da Nasma kuma a biyun da ke ƙasan mu. Muna zama kuwa kamera suka ci gaba da haska mu. 'Yan jaridu ma ai ma'aikatan gidajen TV ne ta ko ina a gurin, sai ɗaukan mu suke. Nan da nan aka fara gudanar da shagalin buki, yayin da sa 'yan wasan Hausa da mawaƙa kowa ya fito yana nuna bajintarsa, duk wanda aka gayyato filin wasa. Taro ya yi taro, an yi ɓarin kuɗi ba a cewa komai. Ma'aikatan hotel ɗin da aka yi odar hotel ɗinsu daban-daban suka girka kalolin abinci daban-daban, sai zubawa ake ana kaiwa teburan jama'a. MC ya ce ana buƙatar ango da amarya su fito. Rashida ta ɗan karkato inda yake ta yi masa magana, sai ya riƙo hannuwa na ya miƙe, kana ya miƙar da ni. A hankali muka sauka muka shiga cikin filin. Wani kiɗan aka kuma sakewa shi ma da sunan mu a cikin waƙar, wanda ba iri ɗaya bane da wancan. Yana riƙe da hannuwa na, dukkaninmu muna tsaye, kaina na sunkuyar. Ya ɗan sunkuyo da kansa daidai fuskata ya ce, ba za ki yi rawa ba ko? Ka faɗa na maƙe cikin jin kunya na ce a'a ban iya ba. Yanayin yadda ma muke magana da shi hakan ya ba da wani irin kala. Aiko hol ɗin ya kaure da ihu da tafi, ji kake rap rap rap. Cike da jin kunya nake kife kaina jikin kafaɗarsa. Hannu ya zura cikin aljihu ya ciro ɗaurin kuɗi 'yan naira dubu dubu sabbi ƙaƙal. Ya shiga liƙa min yana murmushi, ban ɗago kaina ba na ji kafaɗarsa. Sai da na ji maganar Rashida dab da ni tana faɗin, ba za ku yi rawa ba? Sai na ɗago tare da girgiza mata kai ina murmushi. Liƙi ta shiga yi mana, ta riƙa ciro kuɗi cikin jakarta tana watsa mana. Ta dage ta riƙa tiƙa rawa. Nan manya-manyan mutane suka taho daga ƙasashe daban-daban wanda suka iso suka riƙa shigowa filin suna liƙa mana kuɗi. Wasu kuɗin ma ba na ƙasar mu bane, wasu kuma na ƙasashe suka dinga liƙawa. Kai tsaye ake nuna shagalin bikin dan daga can jikin bango hall ɗin ƙatuwar majigi ce ke haske, duk abin da ke faruwa ke haskawa. Biki fa yayi biki, naira ta yi kuka a nan gurin ba a cewa komai. Domin mutane da yawa daban-daban sun hallaro ta kowane ɓangarori. A can cikin garin Bauchi, Mas'ud ne kwance cikin ɗakinsa da waya riƙe a kunnensa yana kalle-kalle a yanar gizo. Ido ya kura wani bikin da ya ga ake gudanarwa, gani har ya share kusan mintuna 5 bai ga shigowar ango da amarya ba, sai ya wuce. Yana yin gaba kuwa ya kuma cin karo da wannan biki da ake haskowa kai tsaye. Da mamaki ya kurawa amaryar ido tare da maimaita sunan da ya ji MC yana kira Hamda. Ya furta da ƙarfi yayin da kunnuwansa hannuwansa ya shiga ɓari, idanuwansa akan fuskarta. Duk da ta ƙara girma da kuma kwalliyar da ke fuskarta, tabbas ba zai taɓa iya mance fuskar nan ba. Da sauri ya miƙe ya yi waje har yana cin karo. Tun daga bakin ƙofar side ɗin mami ya shiga kwaɗa mata kira. Mami, mami, mami. Kasancewar yau weekend ne, su Anti Rafi da Anti Jalila sun zo gida dukkaninsu da 'ya'yansu. Na'ima ma ta zo da ɗanta, duk suna hallare a sashin mami har ma da Ummi. Da sauri mami ta ɗago jin irin kiran da yake gwaza mata, sai kuma gashi ya faɗo cikin falo kamar ma an jefo shi, ko gabansa baya gani. Ta ce, "Kai Mas'ud, wani irin hauka ne haka? Ba za ka shigo ba tun daga waje ka ke lafta min kira irin haka kamar ma wani sabon makaho, hmm? Da sauri ya ƙaraso inda take kamar ma zai faɗi a kanta, hannunsa na ɓari ya ce, "Mami, mami, ki gani, ki gani, Hamda ce, Hamda ce, kalla." Sai kuma ya sake wa mami wayar da sauri ya juya ya fisgi remote ɗin da ke hannun Nusaiba ya daddanna, sai gashi ya kamo ɗaya daga cikin tashoshi da ake haska bikin kai tsaye. Mas'ud daga baki ɗaya jikinsa ya gama tsuma kamar zai tashi sama ya ce, "Mami, kun ganta, wallahi ita ce, Hamda ce, ga ta nan, ita ce wannan." Ya kai hannuwa yana taɓa jikin TV daidai fuskarsa. Gaba ɗaya jikin falo suka mai da hankalinsu akan TV. Anti Rafi'a ta miƙe da sauri ta zo jikin TV tana karewa wanda Mas'ud ke nunawa kallo. Da ƙarfi ta furta, "Wallahi ita ce, wallahi Hamda ce wannan. Masu gani, Mas'ud, matsa, matsa musu su gani." Tana yi tana in ina tsabagen ta rikice, ta rasa ma me za ta ce. Ta yi magana tana ture shi kuma gefe. Ummi da ta yi mutuwar zaune tana kallon abin mamaki, sai ga hawaye farin ciki yana ta fitowa daga idanuwanta, domin hawayen nan kan ba na bakin ciki ba ne. Yayin da bakinta ke furta kalmar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mami kuwa abun kamar a mafarki take ganin shi, yayin da zuciyarta ke son tunano mata abubuwa da suka faru a baya. Yayin da wani abu ya taso yake ta son danne hakan, kokowa ta shiga yi tsakanin zuciyarta da wannan abun da ke ta faman son danne hakan. Lallai babu shakka wannan Hamda ce, duk da girma da cika da sauyi da ke tattare da ita, ko da shekaru 100 ta yi ba sa tare ba za su kasa gane jininsu ba. Jininsu ne wallahi, har abada ba za su gagara gane su ba. Abin da suka haifa a cikin cikinsu, insha Allahu ba wani dalili da zai sa komin daren daɗewa su gagara gane shi. Wasu zafafan ƙwalla ne masu ɗumi suka zubo mata, ta kasa iya furta ko da kalma ɗaya, kamar yadda ma ta kasa janye idanuwanta daga kan TV. Hannunta na rawa ta shiga nuna TV da yatsa yayin da bakinta ya kasa iya furta komai. Sai zafafan hawaye da suka ci gaba da wanke mata fuska. Da gudu Anti Jalila ta je ta rungumo Anti Rafi'a tana faɗin, "Wallahi ita ce, Hamda ce, Anti Rafi'a, da gaske ita ce." Nusaiba da Fauzan ma suka miƙe suka rungumi juna suna faɗin, "Anti Hamda ce, wallahi ita ce." Falon ya kaure da hayaniya da ihu murna da sa Anti Rafi'a suke. A ɓangaren Na'ima kuwa, tun sanda ma ta sanya idanuwan ta kan Hamda da ke jikin TV, ta yi wani irin daskarewa a zaune a gurin. Wani irin bugawa ƙirjin ta yi da mugun ƙarfi har sai da mata kai hannuwa ta dafe ƙirjin nata cikin tsananin firgici da kaɗuwa. Su Abbu da suke zaune cikin falon da suke zama shi da Abba, jin hayaniyar da ke fita daga cikin side ɗin Mami ya yi yawa, sai suka miƙe da sauri suka fito. Daidai lokacin motar Salim ya shigo gidan. Daga cikin mota ya hangi yanda su Abu suke sauri suka nufi side ɗin Mami. Cikin hanzari ya faka motar ya fito ya rufe musu baya. A kusan tare suka shiga falon Mami. Abu ya buɗe baki da zummar tambayar abin da ke faruwa, idanuwansa ya sauka kan TV daidai lokacin da aka hasko ƙatotun hoton Hamda wanda ya maimaye fuskar TV gaba ɗaya, inda ɗan jarida yake faɗin, "Hamda kenan, shahararriyar 'yar kasuwar nan wacce aka fi sani da Hamnasco Petroleum Nigeria Limited. A yau ne ake gudanar da shagalin bikinsu da kuma murnar samun karuwa da suka yi. Ita da mijinta, shahararren attajirin nan, shahararren ɗan kasuwan nan wacce duniya ta san shi, wato Ahmad Tijjani Sabil." Sai aka ɗauke hoton ta, kana aka kuma sakin wani ƙaton hoto. Tana tsaye riƙe da jariri, Ahmad na tsaye a gefenta da dama ya ɗan leƙo fuskarta, suna yi wa juna wani murmushi. Inda Rashida ke tsaye gefenta na hagu, Nasim da Nasma suna tsaye a gabansu suna dariya. Ɗan jarida ya ci gaba da faɗin, kai tsaye ake gudanar da shagalin bikin. Ga mu nan dai a filin taro, biki yayi biki, jigajigan shahararrun 'yan kasuwan nan kuma ma'aurata Ahmad Tijjani Sabil da amaryarsa Hamda, wacce aka fi sani da Hamnas ko Petroleum Nigeria Limited, suna cike da murna da farin cikin kuma samun wani karuwa da farin cikin karuwar familinsu. Muna nan za mu ci gaba da kawo muku yadda bikin yake kasancewa a filin taro kai tsaye, ku ci gaba da bibiyar mu. Shagalin bikin aka ci gaba da nunawa ɓangarori daban-daban, kamar a mafarki, kamar abun almara, haka dukkaninsu suke kallo. Yanayin da mamin ta shiga shi Abu ya shiga, sai nuna TV yake da yatsa. Abba kama baya iya yin komai. Baya ya yi jingina da jikin garu yayin da idanuwansa shi ma ke kan TV. A ɓangaren Salim ko wani irin wawan burki ya ja ya tsaya cak daga bakin ƙofa, yayin da zuciyarsa ta yi wani irin tsalle tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito.
Wani irin rumtse idanuwansa da mugun ƙarfi ya kuma ware sa akan TV. Daidai lokacin da Ahmad ya rungumo ta ita da bebin su suna dariya, yayin da wani bature yake yi musu liƙi. Da ƙarfi ya kai hannuwansa ya dafe ƙahon zuciyarsa da yake wani irin tafarfasa. Wani tari ne ya suɓuce masa ya shiga yinsa babu ko ƙaƙƙautawa, yana mai ci gaba da damƙe ƙirjinsa. Baya ya shiga yi hannunsa na dafe a ƙirjinsa. Mas'ud ne ya lura da halin da yake ciki, da sauri ya isa inda yake yana faɗin, "Ya Salim, sannu, ka shaƙe ne? Bari na kawo maka ruwa." Hannu ya ɗaga masa kana ya yi waje da ƙirjinsa yana mai ci gaba da wani kalan sarawa. Zumbur Na'ima da zufa ya shiga keto mata, ta miƙe tsaye ta ɗan ta yi waje da sauri. Mai adaidaita ta tsari ya kai ta gida. Tana shiga gida hankali tashi ta kira ƙawarta Raliya a waya, tana ɗagawa ta ce, "Raliya, kina ina?" Jin yadda ta yi maganar hankali a tashe sa Raliya faɗin, "Aminiya, me ya faru?" "Ina gida yanzu dai nake shirin fita." Ta ce, "Ki zo gida yanzu, akwai matsala." Raliya ta ce, "Wace irin matsala? Kin tsinkar min daga bafa, faɗa min dan Allah." Cikin tsananin tashin hankali take ciki ta ce, "Ashe yarinyar nan bata mutu ba, tana nan a raye? Ashe ita ce mai kamfanin Hamnas, mai Hamnas? Wayyo Allah." Raliya ta ce, "Wai wa kike magana ne kam? Ban gane ba." Ta ce, "Hamda, Hamda, Hamda nake faɗa." Ai da ƙarfi Raliya ta ce, "Wace Hamda? Ke bari, gani nan zuwa." Tana kashe wayar ta zari makullin mota ta yi waje, ta riƙa kaiwa da kawowa a cikin parking space har Raliya ta samu ta iso. Raliya ta ce, "Wai me kike faɗa min ne? Kina nufin ma ki ce min Hamda bata mutu ba, tana raye kuma a nan kusa?" Da sauri Na'ima ta shiga mota tana faɗin, "Shiga, shiga, shiga, zaki komai a hanya, kada ma mu ɓata lokaci, zaki ji komai a hanya, shiga mu tafi." Raliya na shiga ta figi mota da mugun gudu suna fita a gidan Na'ima. Ta dubi Raliya hankali a mugun tashi ta ce, "Aminiya, Hamda na da rai, ko kin san ita ce mai kamfanin Hamnas? Sai ga ta ɗazu ana nuna ta a TV ita da wannan mai kuɗin Ahmad Tijjani Sabil a matsayin miji da mata." Raliya, ina cikin mugun tashi hankali, gurin boka za mu je yanzun nan. Shi da ya ce ba za a sake jin ɗuriyar ta ba, kwatsam sai na ganta cikin daula, dole na sake sabon shiri ya daɗa jefa ta can da nisa. Ta ya ne ma ta kasance haka? Ina wallahi wallahi da sake. Wai Hamda ce ta zamo mai kuɗi kuma wai har ma ta auri hamshakin attajiri. Wani bokan ne ma ya bata sa'a haka? Eh, a ina yarinyar nan ta haɗu da tsinannen boka da ya mata wannan aiki? Ƙirji Raliya ta buga ta ce, "Kai, wai da gaske Hamda ce mai kamfanin Hamnas? Amma ta yaya ma aka yi haka? Kai, amma ni ina da kokonto kan lamarin." Naima ta ce, "Ga abu nan a fili, a TV na ganta da idanuwa na, ba faɗa min aka yi ba. Mu je gurin boka, ba mu yi haka da shi ba, maza maza ya kashe ta kawai dai, idan ma mutuwa ma ta yi ma ba zan ma taɓa samun sukuni ba in ba har ta mutu ba, gaskiya kenan, kawai ya kashe ta." Gudu Na'ima take shararawa har suka iso dajin da bokan yake. A gindin bishiyar da suke faka motarsu suka faka. Suka nufi gurin boka, nan suka faka motar suka fita. Da sauri suka nufi inda bukkan boka take. Tun kan su haura kan tudun da zai sada su da bukkan suka riƙa jiyo gurnani da wani irin ƙara mai firgitarwa cike da fargaba. Raliya ta dubi Na'ima ta ce, Ko kin ji abin da na ji?" Cikin bushewar zuciya Na'ima ta ce, "Na ji, yanzu haka ma wani gagarumin aiki yake, mu je a shigar da namu gaba ɗaya a yi a kashe ta mu huta kawai." Suna haurawa saman tudun babu shiri suka ja wani wawan birki, gaba ɗayansu jikinsu ya ɗau ɓari. Bokan suka hango kwarkwasa sun mamaye jikinsa tun daga samansa har ƙasa, ko fuskarsa ma ba iya gani, sun cike ko ina a jikinsa, kunne, ido, baki, hanci, ta ko ina sun baibaye sun rufu a jikinsa, yam yam yam. Shi ko sai wani irin ƙara da gurnani yake, sai ya yanke jiki ya faɗi a ƙasa, ya goga fuskarsa akan duwatsun da suke gurin, yayi ta gogawa jini yana fita, ya kuma miƙewa ya kuma faɗuwa kamar wanda ma ake ɗaga shi ake buga shi da fuska. Kwarkwasan nan kuma suna nan a jikinsa, da mugun gudu suka juya ganin wasu kwarkwasan suna gangarowa inda suke. Nan take bokan nan ya kuma yin sama kamar ma wanda ma aka ɗaga shi, sai gashi cikin wutar da yake hurawa domin yin wani asirinsa ko shan ɗumi. Ya yi ta birgima yana bige-bige da ƙara haɗe da gurnani mai firgitarwa cikin wutar. Raliya da Na'ima har suna rige-rigen shiga motar, har gindin motar kwarkwasan nan suka biyo su. Na'ima ta ja mota a guje suna waigen bayan su da duba ƙasan ƙafarsu Ko kwarkwasan nan sun biyo su. Sai da suka yi nisa sosai kafin Na'ima ta dubi Raliya tana haki ta ce, "Raliya, boka ya mutu, yanzu me mafita?" Raliya ta ce, "Gurin wani bokan kuma za mu je, ai ba su ƙare ba." Daga nan suka nufi gurin wani bokan da Raliya ta faɗa mata, ita ma wata ƙawarta ce ta nuna mata gurin shi. Suna zuwa, bayan sun gama zayyane masa abin da ya kawo su, bokan ya ce ta ajiye naira miliyan 10 wanda za a fara aiki da shi, don aikin nan nata daban ne. Babu wani dogon nazari ko tunani ta ajiye masa cek ɗin naira miliyan 10, ya ce su je nan da kwanaki 2 su dawo. A ɓangaren su Ummi kuwa, kowa ya tsura wa TV ido inda ake nan ana ci gaba da gudanar da biki. Yayin da su Ummi, Mami, Anti Rafiat, Anti Jalila, ya Mas'ud, Fauzan, Nusaiba, dukkanin su hawayen farin ciki ne ke zuba akan fuskokinsu. Abba da Abu kuwa ido suka zuba wa TV kawai, har kuwa lokacin suna tsaye da kafafuwansu. Dukkaninsu kuma sun kasa iya furta komai sai zuciyoyinsu da ke ta ambaton sunan Allah da yi masa godiya. A hankali suka riƙa jin zuciyoyinsu tana washewa tamkar ana ɗaga musu wani nan nauyin dutse da ta danne musu zuciya. Abba, Abu, Mami a tare suka dafe kirjinsu da suka ji kamar ma an finciko wani abu ne mai nauyi an cire shi gaba ɗaya. A tare suka sauke nan nauyin numfashi. A ɓangaren Salim da tun fitarsa daga falon ɗakin Mas'ud ya shiga ya kwanta kan gadonsa dafe da ƙirjinsa, har kuma lokacin yana dafe da ƙirjin nashin, wacce ma take yi masa wani irin mugun zafi. A take shi ma ya ji kamar ma an fige masa wani abu mai nauyi cikin zuciyarsa, sai dai zafi da zogin da zuciyar tasa take masa. A can cikin falon kuwa Mami ne ta yi wani irin miƙewa tare da furta, "Wallahi Hamda ce, tabbas ita ce. Alhaji, baka ganta ba?" Ta yi magana tana duban Abu. Abu ya shiga gyaɗa kai yana nuna TV da yatsa tare da faɗin, "Tabbas, ba shakka ita ce." Wani wawan farin ciki ne ya kuma zubowa kan fuskar Ummi. Hawaye, amma fa na farin ciki ba na bakin ciki ba. Ganye da suka yi ta firgita tamkar waɗanda ma suka farka daga bacci, ta san dole wata rana gaskiya za ta yi halinta. Abba kuwa cikin matuƙar nadama yake kallon ɗiyar tasa daga cikin TV. Ni fa na gaji da Baucin nan fa, ya kamata mu koma birni fa. To yawa nan babu farfesu, mu je Abuja kawai. Garin Abuja har wajajen magariba ana ta kan gudanar da shagalin biki. Sallah ce kaɗai take ɗaga wasu agun. Da misalin ƙarfe 11 na dare aka rufe taro bayan an cika waɗanda suka zo biki da kayan da Ahmad ɗin ya sa a tanada domin duk wanda ya ziyarci bikin, duk wanda ya zo bikin, idan mace ce turame manya-manyan zani guda biyu da kuɗin ɗinki naira 10,000 a cikin jaka mai ɗauke da ƙaton hoton Ahmad ƙarami a jikin. Idan kuma namiji ne, tsadaddan shadda ne shi ma guda biyu haɗe da kuɗin ɗinkinsa a cikin jakar. A gaje muka fito daga cikin hall ɗin, mota ta kwashe mu. Ga mamaki na sai na gamu a airport. Da fuskar mamaki na dubi Ahmad na ce, "Rakiya muka zo ne?" Da murmushi kan fuskar sai ce, "Mu aka zo raka mu." Na ce, "Ina?" Na yi magana ina waro ido, kuma tuna ya ja kana ya ce, "Lagos za mu, gobe za yi bikin buɗe kamfanin ki na can, wanda ɗana ya hana ki samun sukunin buɗe shi." Baki na buɗe zan yi magana sai aka buɗe murfin motar gefensa da gefe da gefe na. Sai na shiru na fito kawai dai dare cikin jirgi muka shiga. Nan na tadda wasu daga cikin mutanen da suka halara a cikin bikinmu, waɗanda ma suka zo daga wasu ƙasashe har da ma wasu ɗaiɗaiku 'yan ƙasarmu. A can kujeran gaba na hango babba yana zaune a cikin jirgin nake ta faɗa wa Ukti inda za mu je. Na tausaya mata ganin yanayinta, na san ta faji sosai. Ban gane ba. A cikin jirgin nake faɗa wa Ukti inda za mu je. Na tausaya mata ganin yanayinta, na san ta faji sosai, ta gaji sosai. A jere suka zauna da Anti Rashida da Nasim da Nasma, inda muka zauna ni da Ahmad a kujerar bayansu, yana rungume da Ahmad ƙarami. Muna isa motoci suka kwashe mu suka kai mu masauki, ni da Ukti ɗakin mu ɗaya, Nasim da Nasma kam ban ga idanuwansu ba. A gajiye muke muka shiga rage kayan jikinmu. Ganin Ahmad ƙarami yana ta mita, na san cewa Na san cewa wanka ne yake da buƙata. Ta san cewa abin da yake da buƙata. A to, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba. A madadin ni mai karanta muku, Sadiq Namiji wanda nake cewa na gode da addu'o'in ku da rashin lafiya da buka yi. Ku kalli muryata ta fara dawowa daidai daidai ko? To goro sallar dai har yanzu ba a ƙare ba, haka wasu suke ƙorafi. To ba ku ji cewa na yi rashin lafiya ne ba? Kuma fa sosai ne fa, ba kaɗan ba ne ba fa, amma alhamdulillah na samu sauƙi. Ko daga yanayin da kuka ji ina karatu kuma kun san cewa lafiya ta samu. To babu abin da za mu faɗa ma Allah sai dai mu ce mun gode masa, domin shi ne abin godiya, kuma da nufin shi da kuma ikon shi muke aikata duk abin da muke aikatawa. Saboda haka abin da zan ce muku sai dai in ce muku ma assalamanku, in ji Zizi, haka ta koya mini. Ma assalamanku ga baki ɗayan ku duka, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.